Ina gaskiyar labarin cewa matar Bazoum ta haihu? Wani shafin Facebook mai suna Hutu Dole ya wallafa iƙirarin da ke cewa matar tsohon shugaban ƙasar Nijar da aka yi wa juyin mulki Bazoum ta haihu a inda ake tsare da su. Wani shafi na Facebook mai suna Ibrahim Hassan Umar shi ma ya wallafa wannan labarin. A shafin TikTok, wannan shafi ma ya wallafa labarin tare da ƙirƙirar bidiyon AI wanda dubban mutane suka kalla bidiyon. A can ma Instagram, wani shafi mai suna Arewa Light ya wallafa labarin. Kafar tantance labarai ta Alƙalanci ta fara da tuntuɓar ɗaya daga cikin mai baiwa shugaban ƙasar Nijar shawara, Ahmadu Jihadi, inda ya bayyana wa Alƙalanci cewa wannan labarin ƙirƙirarre ne domin kuwa ba shi da tushe. Sannan Alƙalanci ta ƙara da tuntuɓar ɗaya daga cikin masu goyon bayan Bazoum da kuma rajin sakinsa, kuma shugaban PNPD Akal Kassa mai suna Intikar Alhassani, shi ma ya bayyana labarin a matsayin na ƙarya. Bisa ƙaryata labarin da mashawarcin shugaba mai ci Abdurrahman Tchiani mai suna Ahmadu Jihadi ya yi da kuma shugaban PNPD Akal Kassa Intikar Alhassani wanda shi ma ya ƙaryata labarin, da kuma kasa samun wata sahihiyar kafar labarai da ta rawaito labarin, ya sa Alƙalanci yanke hukuncin cewa labarin cewa matar tsohon shugaban Nijar da aka yi wa juyin mulki Bazoum ta haihuwa inda ake tsare da su ƙarya ne. Ku ci gaba da bibiyar kafar tantance labarai, bin diddigi da bincike ta Alƙalanci a www.alƙalanci.com domin kare kanku daga labaran ƙarya.